To abin da ya kamata ko ya wajaba a sunna, menene maganar farko da ango zai fara yi wa amarya? Sai manzo Allah ya nusar da mu cewa idan a wannan daren abin da zai fara tambaya ta, kin yi sallar magariba, kin yi isha? Tambayar da za ka yi wa amaryarka kenan. Ka bincike ta abin da Allah ya wajabta mata shine sallah. Saboda mai alwala za ku yi nafila ta godiya ga Allah. To, ‘yan uwa, kafin mu zo kan maganar nafilar nan, yanzu fa lamarin ya ɓaci, ya dagule. A sababin ma ƙunshi da za a yi wa amarya da foundation na fuska, za ta iya kwana ta yini ba ta yi sallah ba. Kuma kowa ya san wannan. Wannan adon da ake kashe kuɗi a je a yi musu, a yi ta shafawa, a yi ta shafa mata a fuska har kamata ta canja. Idan ni dai ban ce a bari ba, ko ban ce ba kyau ba. Don yanzu kaga sai a ce an ce Karmawi ya ce foundation ba kyau. A'a, ni ban ce ba. In ba kyau za a gani, in da kyau za a gani. Don kwanakin baya kowa zai iya taya ni ji, an samu rigimar wani aure da ya mutu. An mata foundation. Shi ashe ba su daɗe da haɗuwa ba, sannan za ta zo tana shan foda ta yi foundation, duk kasan ciccike gurbin ido yake. Duk wani ramu-ramu zai cike. To na ji wannan kwanakin bayan nan, wannan bayan watan nan da ya shige. Mai tana da kwala haka, ashe tana da mark. Kuma aka yi aure, aka yi foundation ya cike. Aka cike foundation. To gari ya waye, kwana ɗaya ne baƙunci ya ƙare. Ta tashi da safe aka gama komai, ta yi wanka, ta wanke fuska, tana fitowa daga ban ɗaki sai ya ga 11. Ango hankalinsa ya rikice, ya ce shi ya aure ta ya san ba ta da wani zane, ya aka kuma ya zo ya ga wannan, shi bai yadda ba. Wannan rigimar dai, wannan abun ko a rediyo an jaye. Kowa ya ji wannan, auren mutuwa ya yi. Saboda haka ni ban ce kar ban haramta foundation ba. Ki je duk wani gurbi gurbin fuskar ki, ki cike. In kika wanke shi ya bayyana, kya gane foundation halal ne ko haram. Saboda za ka ga an mai maka, an mai da yarinya sabuwa. Sabuwa za ta zauna, har gashin ido ma ana caccanja mata. Ita kanta sai ta dinga jin yauƙi take saboda fuskar ta nauyi. To, wannan yana janyo musibar. Abin da yasa za mu iya cewa in dai zai hana ai alwala, har kaga an je foundation tun safe, a kai azahar ana yi har wajen la'asar a gama, sannan za a zo a sa kaya an yi an gama, a shiga hidima, ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, saboda an yi wa fuska. Ga magariba ta zo, ba za a yi ba, isha babu sallah, haka za a zo a shirya ta, a tafi a kai ta, a je a yi dinner, a taso daga dinner a tafi gidan miji a kai ta, haka za a kwana har gari ya waye, saboda wannan foundation ba za a wanke fuska ba. To kaga wannan in dai har zai hana a yi sallah, kaga dole sarahatan dole a haramta shi. Za a je a yi wa jiki dilka da alawa a gyara, duk yana da kyau wannan, in dai ba zai hana tsaye da sallah ba. To saboda haka idan aka zo mata, abin da ka tambaye ta, ta yi sallah, saboda muhimmancin sallah. Haka manzon Allah ya shirya. Idan ta yi sallah, alhamdulillah, in ba ta yi ba, ce to maza maza tashi, yi alwala, ki yi magarba, ki yi isha. Ni na yi sallah a waje da abokaina, ku ko kuna ciki kuna ta biki da mata. Maza sai ta tashi ta yi alwala. Kana nan ta yi sallar magarba, ta yi sallar isha, a yi addu'a. In ta gama alwalarta na nan, za ta juyo, za ta gaishe ka, ku gaisa, ina yini, ina yini, tsaya, dakata da gaisuwan nan, bari in yi alwala. In za ki jaddada alwala, ki jaddada. Sai ta tashi ta yi alwala, in kuma da alwalar ta kai ka yiwo, tunda yanzu ta yi sallah. In kuma ta sami yin sallah tuntuni, to nafilar za ka sa a yi alwala, sai ku yi nafila raka'a biyu. Wannan nafila daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka same ta, ango da amarya su yi nafila, su yi godiya ga Allah.
Yau gashi Allah ya haɗa su, auren da suke buri Allah ya cika musu. Wacce yake nema da aure Allah ya bashi, ita kuma mijin da take so ta samu ta aura Allah ya bata shi. Me ya kamata a yi wa Allah? Godiya. A yi salati ga Annabi, a yi sujjada, a yi godiya, a gama sallah. In an idar da sallah sai a yi sallama. In an sallama an komai. Har ila yau dai ango kaɗan sauraron ka daɗa haƙuri. Don ba wai zancen a ɗauko kaza ko a yi wani abu ba ne a wannan lokacin. Addu'a za a yi. Akwai addu'a da aka karɓo daga manzon Allah, wanda kai ango kai ne za ka yi. Za ka dafa kanta ka karanta wato inna anzalnahu kafa ɗaya da bismillah. Amma za ka in tana zaune ne za ka iya tashi kai ka hau ko gado ko kuma ka tashi tsaye ka tsaya a bayanta ka dafa kanta da hannunka na dama. Sannan sai ka roƙi, bayan kai karanta wannan sura kan ka roƙi Allah, ka ce Allah, in ji manzo Allah ce ina roƙonka ka haɗa ni da alkhairin wannan baiwa taka, ka tsare ni daga sharrinta, sannan kuma ni Allah ka haɗa ta da alkhairi na, ka tsare ta daga sharri na. Don kowane mutum yana da alkhairi yana da sharri. To sharrinta ka tsare ni da shi, ka haɗa ni da alkhairinta. Sharri na ka tsare ta da shi, ka kuma haɗa ta da alkhairi na. To sannan abin da za a yi kenan. Ba yadda wasu suke cewa wai in ya gama addu'a sai shi ma ya zauna sai ita ma ta dafa kansa ta yi masa addu'a. Ai ta yi tsararo. Ai kai ne wani kuma dafa kanka a raina ka tun daren farko. Babu wannan. Kai ne za ka yi addu'ar. Sannan in kun gama addu'ar nan sai kuma ku yi Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ku ɗauki wani mutum ko bai iya yin duba ya yi wani, Allah zai taimake shi, Allah zai sa wa auren albarka, domin an yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ce aure ga baki ɗayansa an gine shi akan bid'a, akan shiririta, akan wasa, bayan kuma aure ba wasa ba ne, to shine abin da ba a so. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga saka wa auren mu albarka, kuma ya dinga kaɗe fitintunu da suke ciki, bid'o'i da abubuwa da ake yi wanda yake zama sabo ga Allah. Allah ka hana mu yi, domin Allah ka saka albarka a cikin aurarrakinmu. To daga nan kuma sai rayuwa da za a yi ta yi tare da amarya, kuma ya zama cikin kyautatawa, cikin mutuntawa, cikin tausayawa da riƙon amana. An baka ya, amana ce ta Allah a hannunka, amana ce ta iyayenta a hannunka. Ita kankin kanta yardar da son da ta yi maka har ta zamanto ta ba da oke ta aure ka, amana kanta ce a wajenka. A hannun miji amanoni ne fal da yawa, idan ya sake ya ci wata amanar Allah ba zai ƙyale ba, don Allah baya ƙyale azzalimi. Saboda haka ina kiran hankalin masu aure maza su tsaya tsayin daka su kiyaye amanar Allah na 'ya'yan mutane da suke hannunsu, kuma waliyai nasu maza da iyaye su taya su, su taimaka musu wajen iya tsarewa da kiyaye da mutuncin 'yar mutane da aka auro aka ɗauko. A gaya wa yaro, kar ka dinga ganin ka kai yaro ne, tun yanzu ka zama babba, domin wancan nan da ka auro yau kai ne uwarta, kai ne ubanta, ka kula da ita. Sai mutum namiji sai ya ji a zuciyarsa, wannan 'yar da nake aure yau ni ne uwarta, ni ne ubanta. Duk abin da za ta buƙata na rayuwa zan yi ƙoƙari in ga na yi, abin duk da ba ta so zan yi ƙoƙari in ga an kauce mata, domin ba ta da kowa sai ni. Kuma Allah ya taimake ka ya baka 'yar arziki, 'yar mutanen kirki, ta zo ta ɗauki girman nan ta baka, ta tabbatar maka da kai ne kat ɗinta, ta san haka, to kaga sai kai kuma ka riƙe da kyau. Allah ya taimake mu.